أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا
يستكبرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau azumi mun shiga na yau nawa? Gobe za mu fara na 20. Allah ya amsa mana cikin wanda yake amsawa. Allah ya mana gafara cikin waɗanda yake wa gafara. Allah ya karɓi azuminmu. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ya gafarta laifukanmu. Allah ya sa mu cika da imani. Iyayenmu Allah ya gafarta musu. Zuri'armu Allah ya mata albarka. Mu ma Allah ya mana albarka. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idza zukiru biha kharru sujadan. Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, waɗanda suke gasganta ayoyin Alƙur'ani su ne waɗanda in sun ji ana karatun Alƙur'ani suna yi wa Allah sujada, suna tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Wahum la yastakbiruna, ba su girman kai gabarin yin sujada ko gabarin biyayyar Allah tabaraka wa ta'ala. To, shi imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Kai ne za ka dinga cajin kanka. Idan kana ibada, yaya kake ji? In kana bautar Allah tabaraka wa ta'ala, ya kake ji? Kana jin daɗi ko kana jin kasala? Domin akwai sallar munafukai da ibadar munafukai. Kamu kusale ko yura'una nasa wala yadhkuruna Allah mai illa qalila, muzabzabina baina zalika, ko ba sa nan, ba sa nan. To shi mumini, ba musulmi ake magana ba, mumini. To muminai su ne waɗanda in aka ambaci Allah tabaraka wa ta'ala za su faɗi su yi wa Allah tabaraka wa ta'ala sujjada, ba sa girman kai ga barin bauta wa Allah. In azumi suka yi suna taka tsantsan, in sadaka suka yi suna taka, su fa duk abin da suka yi ba sa cewa take Allah ya karɓa. A'a, suna tsakanin ƙauna da tsoro. Allah kuma tabaraka wa ta'ala abin da yake so kenan, ka dinga yin ibada, ibadan nan da kake yi kana bainar khawf war raja. Na'am.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم
ينفقون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع, suna tashi cikin dare su bar shimfiɗa mai daɗin bacci, su yi alwala ko suna da alwalar, su dinga ruku'u suna sujada, suna nafilfili. Akwai bambanci da wanda zai nafila biyu, da wanda zai huɗu, da wanda zai shida, da wanda zai takwas.
Da wanda zai 10 da wanda zai ƙara. Amma sallah ta farilla ana so a yi ta a masallaci, sai in larurar tafiya ta kama. Ita ma larurar tafiya in ta kama, to ana so a yi ta cikin jama'a ko da mutum biyu ne. Idan ma kai kaɗai ne, to kai kiran sallah sannan kai sallah. In Allah ya da akwai bayin Allah da za su bi ka kuyi sallah taron da baka ganin su. Amma sallah ta nafila an fi so a yi ta a gida. To amma irin wannan karatu yanzu, saboda mutane suna da wani ra'ayi na abin da suke buƙata. Yanzu ko sallah ashen ɗin nan da za ka yi da kai da matarka a gida ko kai kadai, ya fi ka je masallaci. Saboda manzo Allah ya ce duk abin da za ka yi na nafila, ka yanka wa gidanka wani ɓangare. Nafila da za ka yi raka'a 10 a masallaci, ka yi huɗu, ka dawo gida ka yi shida. Kuma yanzu kamar sallan mata, an gaya musu, an faɗa, duk duniya ta musulunci ta san wannan. Amma ba ka iya hana mata yanzu zuwa masallaci yin sallar tahajjudi. Sai a ɗauka kamar kana nema ne, sai a kawo maka wani karatu, kana nema ka hana bayan Allah zuwa ɗakin Allah. Kuma ba haka ba ne. Mace ta yi sallah a ƙuryar ɗakinta, mace ta yi sallah a ƙuryar ɗakinta ya fi ta yi sallah a falo. Mace ta yi sallah a falo ya fi ta yi sallah a tsakar gida. Mace ta yi sallah a tsakar gida ya fi ta yi sallah a masallacin makota. Akwai baiwar Allah, sahabiya ce, ta ce, "Ya Rasulallahi, ina so kai sallah a wani guri, ina so in dinga sallah a masallaci tare da kai." Annabi ya gaya mata sallar mace a ɗaki ya fita zo masallacin zama ta yi sallah. Kuma ga sallah a masallacin Annabi ɗaya 1000 ce irin ta gida. To amma sallar mace a gida ya fita je masallaci. Kai kuma sallar ka a masallaci ya fi ka yi ta a gida. Kuma nafila an fi so a yi ta a gida. Kar ka bar mu gida nafila ya zama kamar makabarta. Ina fata mutane suna fahimta. To amma yanzu sai ga wai har wani gasa ake yi, ai masallacin wani ya iya murya kamar Larabawa, ai ni na fi son sallah, wa zai sallah ne gobe, wani ne zai sallah? Shi kuma ya fito yana gadara, ina takama. Ba a wa Alƙur'ani haka. Alƙur'ani ladabi ake mar, addinin Musulunci ladabi ake da sunkui da kai. Karka yi fankama ko ka yi tunƙaho ko ka jiji da kai. Ba haka sahabbai suka gina wannan addinin ba, da ladabi da sunkui da kai da ƙanƙantar da kai gurin Allah, tare da tsoron Allah da kuma yin abin Allah ya karɓa. Idan riya ta shiga, aiki ya ɓaci. Ka zo cikin jama'a ka kama, ko da musaffa ake yi, wannan ya kama, wannan ya kama, wannan ya kama, kai ka dinga jin ai kai ba ka ɓata, ai ba a kama ka, suwani suna ɓata. Da ka shiga da wannan jiji da kai, lada ya ɓaci. Saboda haka yan uwa, sallar nafila tana buƙatar gida, sallar farilla tana buƙatar masallaci. Sallar mace tana buƙata a gidanta, a gidan ma ba a tsakar gida ba, a tsakar gidan ma ba a falo ba, inda hali a ƙuryar ɗaki. Ya kamata mu riƙe wannan. Amma yanzu za ka iya hana mata fita da daddare, musamman daga gobe ta hajidi. Wata ma ba ruwanta da mijin, kawai ya fita, ita ma ta fita ba ma izininsa. A wasu je da risho da kayan dafa abinci wai a masallaci, wai matan aure, wai saki wata kai. Subhanallahi wa bihamdi. Ba mutane da yawa malam ba ma san gaskiya. Allah ya mana gafara.
Lada kike buƙata, zauna ɗakin mijinki, Allah zai baki ladan. Ki sallah a gida, Allah zai baki ladan. Abin da yasa ake zuwa jam'i, sallar asham, tahajjudi, za ta dinga ƙara maka wani nishaɗi da ƙarfin hali da ƙarin jin daɗi na ibada. Shi yasa ake haɗuwa a masallaci a yi sallah. Sai ga wani tsoho ne, girmansa bai kai girmanka ba, ya dake ana ta sallah. To kai saurayi, kai ma sai ka dake ba, amma kar ka je da niyyar alfahari da burga. Kai kuma liman, ka iya ƙira'a, ba ka bata, ka iya miliyoyi, har irin miliyoyin malaman makaɗin nan wani ya iya. To sai a dinga cewa ai murya sai wani, haba ai karatu sai wani, shi kuma yana jiji da kai. Allah sarki, kai hattara. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, suna roƙon Allah. Ya an tashi cikin dare ana nafilfili, ana istighfari, khawfan wa tama'an, suna masu tsoron azabar Allah, wa tama'an, suna kwaɗayin rahamar Allah. Kana ibadar kana tsoro, kana ibadar kana kwaɗayi. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, Allah ya ce cikin abin da muka ba su na alkhairi suna ciyarwa dan zatin Allah, ko su yi sadaka ko kyauta, sadaka dai ko kyauta, duk abin da ya samu Allah Tabaraka wa ta'ala yana so. Na'am.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا
Ya'malun. Kai mai yin aikin alkhairi, manzo Allah yana cewa an gina musulunci akan abubuwa biyar: shaidawa babu abin bautawa da gaskiya na hakika sai Allah, kuma dahir Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam jakadan Allah ne, manzo ne, Allah ya aiko shi ga duk duniya. Sai tsaye da sallah kana yi, ba da zakka Allah ya hore ma ka yi, azumin watan Ramadan ka yi, aikin haji Allah ya hore ma ka je, in ba a samu zuwa ba ga juma'a. To Allah na ce fala ta'lamu nafsu, kai da kake yin alkhairi baka san ma ukhfiya lahum min qurrati ayun, baka san abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓoye maka ba na daga wani alkhairi sai alƙiyama ta tsaya. Ana ganewa? Wani ba zai ga abin da Allah ya masa ba sai ya je lahira. Wallahi wani tun daga kabari zai fara gani. Da kanka zaka ce Allah a maida ni duniya ba gida labarin abin da na samu kaina, ko za su ƙara bin Allah. Wani kuma ya ce Allah kada ka tada alƙiyama, saboda idan alƙiyama ta tsaya bala'i ne a gare shi. Ya ga abin da ya fara gani a kabari, kabari ya matse ka, kafaɗar dama ta dawo hagun. Wasu na cewa ban ga hikaya ba, ban ga abin ba, nonon uwa da ka sha sai ka fitar da shi. Ko malam, ko ba matsewa a kabari, ka leƙa ka ga inda ake sa mutum, wane ne wance ce, ana kakkaita ta, ana kawo dutse wai kada fuska ta bar alƙibla. Kai gashi da lafiyar ka ka kallon alƙibla. Wannan a kabari ne ai ana kawo dutse a kara wai kar ka kauce daga barin alƙibla. To kana da rai kuma ka ƙi alƙiblar, me za a gaya wa Allah? To yan uwa, mu yi ƙoƙari. Yanzu da yawa wani yana sallah cikin jama'a yanzu ya kwana wajen 20. Idan aka ce an ga watan sallah, idan ba a yi sa'a ba, kafin ya yi sallah cikin jama'a sai an kai ruwa rana. Wani ya daina kenan sai abin da ya samu. To Allah ka kiyaye mu. Fala ta'lamu nafsun, Allah ya ce rai bata sani ba, ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, abin da aka ajiye ma rai A ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: a addatu li ibadi salihuna, na yi wa bayina nagari tanadi, ma la ainun ra'at, abinda ido bai taba gani ba, wala uzunun sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, a zuciya ma, zuciya ke ma ta ɗarsu, kai aiko zan samu kaza, bata taba ba. Allah ya yi wa bayi tanadi zuwa gidan alkiyama, cikin gidan aljanna. Allah ka sa muna ciki. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa jaza'an, wannan tanadi sakamako ne, bima kanu ya'maluna, sababin abin da mutane suka aikata a gidan duniya. Ka yi ibada don Allah, ka ji tsoron Allah, ka yi zato kyakkyawa tsakaninka da Allah. Na'am.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا
Yastawun. Ga misali guda biyu Allah ya kawo, kai ma da kanka sai ka ba kanka amsa. Allah ya ce afa man kana muminan, yanzu wanda ya zama mumini tsakaninsa da Allah garau, kaman kana fasikan, ya zama mafasiki? Tambaya ke. Allah ma ya ba da amsa. Allah ya ce la yastawun, ba za su zama daidai ba. Wannan fasiki ne mashayi, fajiri ne mazinaci, fasiki ne mai sabawa Allah. Wannan kuma mumini ne mai ibada, mumini ne mai kaskanta da ke ga Allah, mumini ne mai neman yardar Allah, mumini ne mai istighfari. Allah ce la yastawun, ba za su zama daidai ba. Na'am.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى، فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا
Ya'malun. Ana so a gaya maka bambancin mumini da fasiki, sai ka yi ƙoƙari a ina kake yanzu. Ba sa za ki Allah ya kiyaye mu ba, a'a, kai za ka sun kui da kai. Wannan misali da Allah ya kawo, kai a ina kake? Amma allazina amanu wa amilu salihat, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi ayyuka na gari. Wato shi fa mutum, balil insani ala nafsihi basira. Duk abin da ka san in kayi ba ka tsoro jama'a su sani, kuma ma kana fatan a san kai kai, to sai kai wa kanka hisabi, aiki ne mai kyau. Akwai abin da in kayi ba ka so a san kai ne, kuma ba ka so a ganka, to kai ma ka san ba mai kyau ba ne. To Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammadu, falahum jannatul ma'awa, suna da wata aljannar zama, aljannar jin daɗi. To aljanna Allah yana ba da ita ga rahamarsa, ana rabawa muminai gwargwadon ayyukansu. Da wanda zai azumin Ramadanu ya gama ya sitta Shawwal, ko kuma ya azumin Litinin Alhamis, ko kuma ya azumi na waɗansu kwanuka, kuma inda hali ya yi sadaka, kuma yana hali ya ba da zakka. In kuɗin zakka ba su kai ba, abinda Allah ya hore masa misƙal zarratin ya sadaka, ya alheri, ba zai zama daidai da wanda ba ya yi ba, ba kuma zai zama daidai da rago ba, wanda farillan ma da kyar yake yi, amma dai yana yin, amma na filfili baya iyawa. Kaga Allah zai ba da aljanna da rahamarsa, amma ana raba ta gwargwadon ayyukan bayi. An gane? Yanzu a ofis akwai level 4, akwai 6 ko akwai 8.
Akwai ma 12, akwai 14, kuma duk mutane ne, kuma duk aikin gwamnati suke yi. Kaga wannan ya fi wannan albashi, wannan ya fi wannan albashi, wannan ya sai ga masinja gandame ban mutum saboda ba karatu. Wataƙila mai ofis sai dinga girmama shi don ya zama kamar sa'an babansa, ce baba, sai ce ranka ne Allah sun bai karatu ba, sai je a so min abin nan, sau ce ci ranka daɗe, gudanar za a so ya je so ce ga canji, ya ce a riƙe baba, yana girmama shi. Me ya kawo masa wannan? Bai yi karatu ba. Da ya yi karatun, shi zai zo ya zo na a wannan teburin, shi ma ya ɗauki biro da telefon da komai a ofishinsa. Haka to ibadar Allah, ka yi ƙoƙari ka dinga ibada, kana ƙwazo. Ko Makka ka je, ka je bara, kar ka ɗauka an karɓa. A'a, ka sun da kai ga Allah. Ina yi wa yanzu ka ba da abinci buhu guda, buhu ɗaya, Allah bai karɓa ba. Ka ci abinci ka jefar da ƙashi, kiyashi ya zo ya ci, Allah ya magafara. Wannan lomar da ka bayar ba a karɓa ba. Ina yiwa ka yi ne zuwa umara, sai aka ce ba jirgi, ko jirgi ya tafi ya bakka, ko cikon kuɗin babu, sai ka rufa wani makoci asiri, sai Allah ya baka ladan umarar da naira 500 ko 1,000, maimakon wancan 100,000 da zaka bayar ko miliyan 1. Ka je sai wannan naira 10,000 ta makoci da ka bayar, sai Allah ya baka fiye da ladan umarar. To kada mu dinga rena ibada, kuma kada mu dinga rena sabo. Ita ibada da sabo, misali yanzu mataka tana da ciki, ka fita kasuwa ka dawo, sai ka so itace kai ɗaya, sai ka ajiye. Duk lokacin da ka samu ɗan kuɗi sai ka ajiye itace. Tana haihuwa akwai itacen wanka, saboda mai hankali ka tara. Eh, to haka zunubi yake. Haka man kana rena zunubi, kar ka rena zunubi, yana taruwa, yana taruwa, yana taruwa, in ya tari yayi sama sai halakar da kai. Kuma kar ka rena alheri, komai kankantan alkhairi ka yi shi, idan ya tari ya tari sai ka sami yardar Allah a ciki. To shine Allah yake cewa amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa, suna da aljanna nuzulan bima kanu ya'maluna. Masauki ne Allah ya yi maka sababin alkhairin da kai a duniya. Wannan duk ba wato shedan ne da yake nuna mana yaushe za ka mutu, yaushe alƙiyama za ta tsaya. Tuntuna ke cewa alƙiyama za ta tsaya, an binne mutane, ka je makabarta kaga an binne wani bai dawo ba, an binne kai, yaushe za an binne ka kai ma ba inda za ka. Shedan ne ke ta gaya maka wannan. Allah ya kiyaye mu. To an gaya mana wannan, sun yi aiki na gari, akwai jannatul ma'awa. Ita aljanna iri-iri ce, amma manzo Allah ya ce ku roki Allah ya baku jannatul firdausi, ta fi kowace. Amma fa ba fa a kyashi a aljanna. Wani zana ma fi sururihim min gillin, ka dinga wai kyashin wani a wata aljanna yake, kai kana wata, a ba a yi, babu kyashi, babu. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Malam, wanda fa Allah ya sa ya ƙetare wuta, ko iya birnin Kano aka baka karɓi. A malam, wuta jahannama, siradi ya keshe da kai ka fada wuta, kai kar kai fatan haka. Allahumma inna na'udhu bika min azabil qabri wa na'udhu bika min fitnatil mahaya wal mamati wa na'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Ai malam, in dai Allah ya taimake ka, ka je ka ƙetare, Allah ya baka takarda da hannun dama, wa amma man utiya kitabuhu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu. Habba malam, magode wa Allah. Wa yanqalibu ila ahlihi, can zai ce ha ummu qur'u kitabiya inni zanantu me Anni mulaqin hisabiya fa huwa me fi jannatin. Aba ai malam, in Allah ya taimake ka, ka kai idan ma a Arafa ka tsaya da ke cewa to zalla Arafu, komai da komai naka yi daidai, kai baka tafi aljanna ba, kai baka tafi wuta ba. In ka kalli wuta, Allah kar ka kai ni. In ka kalli aljanna, yan aljanna suna cewa Allah kawo mana su. Kana kwaɗayin ka faɗa, daga baya Allah ce ku tafi aljanna da rahamata. To waɗanda ba su yi imani ba ga matsayinsu.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به
Tukazzibun. Wa amma alladhina fasaqu, amma waɗanda suka bar Allah, wanda suka bar Allah suka yi abin da ransu ya ga dama a duniya. An ja hankalinka ka yi ƙoƙari ka bi Allah, ana lallashinka, wasu malamai suna ma da zafi, to sai Allah ya ce ya ƙyale su. Wa amma alladhina fasaqu fama awahumun naru, wanda suke, tunda Allah ya kira ka fasiki, ka bar Qur'ani da sunnar Annabi, to ka shiga uku. Allah ya ce suna cikin wuta, Allah sa ba ma ciki. Idan suna cikin wutar, kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, duk lokacin da wuta ta yi bulo da su, ta yi tartsatsi da su, suka yi nufin ko za su fito daga wutar, sai a mai da su da gudumar wutar jahannama da sandunan wuta na duka. Ba mutuwa balle ka huta, ba rayuwa mai daɗi balle ka ji daɗi. In abinci ne, za a ba su wani gasaƙa maƙar wuya. Idan ƙishirwa ta dami 'yan wuta, ana ba su hamimu. Hamimu wani ruwa ne tafasashe da za su ɗaga su kai baki saboda ƙishirwa, naman fuskar su gaba ɗaya sai ya narke ya faɗa cikin ruwan. Kaga ya zama kamar sarkami, kamar kunu. Naman fuskar ya shiga ruwan, ya narke, ya zama kamar kunu. Haka za su sa a baki. Allah ya ce wai su har ma fi budunihim wal julud wala hum maqami'in min hadidin. Idan suka sha, sai tafi da makogoron da kayan cikin, sai ya zabge ta addubura. Ba mutuwa fa balle a huta. Da yawa 'yan wuta za su dinga kiran Maliku, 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 Maliku. An ce ba zai amsa ba sai kamar shekarun duniya. Ya ce me liyaqdu alaina rabbuka, ka ce Allah ya kashe mu, ba masa rayuwar. Ka gaya wa Allah ya kashe mu. Ya ce innakum makisuna, zama za ku yi har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, duk wannan fa sababin rashin istighfari. Da za a yi laifin a tuba, ka san kayi ganganci, ka san kayi mantuwa, ka san kayi rashin sani, ka san kayi matsa maka aka yi, istighfari guda ɗaya zai iya rusa maka laifi komai girmansa da kyakkyawan niyya. To kada ka bari a shakiye suna cewa wai ko wuta ta cika sai sun yi jemagi. Allah sarki, rashin sani ne. Manzo Allah in an kawo masa labarin wuta, hawaye yake, kuka yake yi. In yana kuɗi ba aka yi maganin wuta, yana kuka, sahabbai suna kuka, saboda kowa bai san ina za shi ba. Duk da waɗanda aka yi ma albishir da gidan aljanna, sahabban Annabi, an yi musu bishara su 'yan aljanna ne take, ko mai suka yi sai sun tafi aljanna, amma ba su rabu da Allah ba, sai suka ƙara ibada. To shi kansa uban tafiyar, sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce masa ɗaha. Tsayuwar dare a sallah sai da ta kai kafarsa ta kumbura. Aisha ta ce, ya Rasulullahi, Allah ya yi ma gafara, ba za a kwanta ka huta ba? Ya ce, Aisha, Allah ya yi min gafara, ba zan zama bawa mai godiya ba? Wannan abin da nake ai godiya nake yi. To shi kenan fa. A sahabbai akwai wanda ya kama suratul Baqara zai sallah, sai da ya cinye ta gaba ɗaya ina tsaye. Yanzu nan da aka kama sallah aka yi dogo sura, gobe ba mai dawowa masallacin, ba za a dawo ba. In ba ya sa ba na karatu sai wani ce assalamu alaikum, sai ɗauka sai ya gaba, na je gida na yi. To duk da dai manzo Allah ya hana liman ya ja mutane da doguwar sura, akwai tsoho, akwai marar lafiya, akwai wanda baya iya riƙe fitsari saboda larura, akwai mai ciwon kafa. Sai ka lura a inda za ka yi mutane sallah, yaya yanayin mutanen yake. Kar ka ja su kai doguwar sura, ka ja doguwar ruku'u da doguwar sujada. A'a, in kai lafiyayye ne, akwai marar lafiya. Ana ja wa kar ka manta bawan Allah nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutanensa suka yi ƙararsa, ya Rasulullahi, wanda duk lokacin da zai sallah da qul huwallahu ahad yake yi. Manzo Allah ya ce a kirawo shi, mutanen ka sun ce in kana sallah qul huwallahu ahad kake karantawa. Ce Ubangiji ce, ya Rasulullahi, wallahi siffar Ubangiji ce, ni kuma ina son ta. Sai ga mala'ika Jibrilu ya ce a gaya mar Allah ma yana son sa. Ba lallai sai ka ja dogo sura ba. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wa inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar, shikenan. Qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, wal adiyati, sabbi isma rabbika. Dai kada ka matsa, ka dinga lura a masallacin suwaye. In kuma limamin tashar mota ne kai, to waya waya. A to mutum ya biya kuɗinsa da fasinja ko mota ta cika, Allahu akbar. Can watakila a cikin zuci ka kama sabbi su rabbika la'ala allazi khalaq fasawa. Tun mutum na tsaye har ya gyara tsayuwar. A'a, ba kai adalci ba, kai daidai gwargwado. Haka nan a kasuwa, yan kasuwa ne za su bi ka sallah, ka ja musu dogo ka gajeriyar sura. Kada wani ana sallah ce ai ya tada sallah ma, to bari in je gurin. A to ka ja dogo sura, shi kuma zai rasa kwastoma. Ga kwastoma ya zo ya ce kana sallah, bari je wajen wani. To komai ana yin sa ne daidai gwargwado, a dinga haƙuri yan uwa, daidai gwargwado. To Allah yana gaya mana walazina wa man lazina fasaqu, wanda suka bar Allah, fawa human fama human naru, wutar jahannama ta tabbata gare su. Kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, duk lokacin da suka yi yunkurin za su fito sai a mai da su da duka, a ce masu wakil lahum, sai a ce musu zuqu azaban nari, ku ɗanɗani azabar wuta, alladhi kuntum bihi tukadhibuna. Ai a duniya da kun karyata, ba kun karyata a duniya ba, kun ce babu ita, yau gata, ku zauna a cikinta. Allah kiyaye mu. Na'am.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
On Allah ya ce mana naziqannahum, za mu ɗanɗana musu min al'azabil adna dun al'azabil akbari. Azaba ce wadda Allah tabaraka wa ta'ala zai wa 'yan wuta, za a yi musu azaba a nan duniya, shakiyan Makka, a kama su, a karkashe su, su gamu da bala'i iri-iri kafin azabar kabari da azabar lahira. A nan duniya Allah ce za a yi musu, a nan duniya za a yi musu azaba, a kama su, a karkashe su. An kwayi musu ranar yaƙin Badar, yaƙin Uhud da sauran yaƙoƙa. Za a haɗa su da yunwa, Da talauci. Sannan alƙiyama in ta tsaya, ko idan sun mutu suna kabari kuma za su gani. Lokacin da aka yi yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka jajjefa kafirai cikin rijiyoyi, annabi ya dinga kiran sunayensu: wane, ka samu abin da Allah ya ma alƙawari? Ka samu? Mu ma mun samu wanda Allah ya mana alƙawarin. Sai da Umar ya Rasulullahi, suna jin ka kana magana da matattu, ai sun mutu. Annabi ya ce ba ku fi su ji ba, suna ji. A ƙara musu baƙin ciki ne. Duk wanda ya faɗi ya mutu, in ka je kabarinsa ka tsaya, in ɗanka ne ko babanka ko abokinka, ya sani kana masa addu'a, ya sani. In fajiri ne, duk abin da ake da fajirci yana ji, balle kuma ma a ce da shi aka haɗa fajircin. Kullum ana so yanzu ko nan ka to makaranta, kana zuwa daga can kaga har an yi addu'a an tashi, ka ce kash, na yi latti. Sai Allah ya ce ko rubuta da shi aka yi karatun. Ka tafi wajen fasikanci, kana zuwa har an tashi, ka ce a yau ga rana ta an tashi. Allah ya ce ko rubuta shi da shi aka yi. Saboda mummunan niyya, innamal a'malu bin niyyati. Jama'a, kullum niyyar mu ta zama kyakkyawa. To Allah ya ce dunal azabil akbar la'allahum me dan yarji'un, ko sa dawo. Shi dawowa ga Allah istighfari ne. Da ka yi istighfari ka dawo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah na tuba, shikenan. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Duk wanda ya yi istighfari, kuma zaka tuba, kana shan giya, kana zina, kana luwaɗi, kina zina, kina a'a, ba sai ka tara mutane ba, a'a, har kai zina ka gama ba wanda ya kama ka, sai tsakaninka da abokiyar yin. Har shi ka yi lalata shi ka gama ba wanda ya kama ki. Kuma ita shaidar zina sai fa da shaidu guda huɗu. Dan ba wai tara mutane jama'a kowa dai ya san na neman mata, to wallahi daga yau dai wai sa ka ya za a ce kowa ya san kana neman mata? An ce bai sani ba. Yadda kai Allah ya rufa ma asiri ba wanda ya ganka, da ya so sai mai da inda kake zinar gilas kowa ya ganka, to ya rufa ma asiri. To in zaka tuba ka sunku da kai, inda hali nafila raka'a biyu, Allah na tuba, Allah sai ya yafe ma sakan guda. Allah Tabaraka wa ta'ala, wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Allah zai gafarta ma in ma kai dace wajen tuban, kai istighfarin ka tuba, yubaddilillahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahima. Miyagun ayyukan da kai, Allah sai dunkule mai maka da su lada, sai ya yafe maka. To matuƙar ka tuba ka dawo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kar ka yadda ka tara mutane ka ce wai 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 sai sun shaida ka daina. A'a, yadda Allah ya rufa ma asiri, kai ma ka rufa ma kanka asiri. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala in ya wanke ka, Allah ne zai gaya wa duniya ka bari. Allah ya gafarta mana. Na'am.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين
Muntaqimun. Ina wanda za a karanta Alqur'ani su dinga ganin kamar wasa ake musu. An ana karanta Alqur'ani, Alqur'ani in ana karantawa Allah ne yake magana da bayinsa. Ka natsu, shi yasa aka ce wa ansitu la'allakum turhamuna. Shi wannan Qur'anin kar ka ga ya zama kamar gama gari. Lawan zalna hadal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu me ai da dutse da za a saukar da shi sai ya gurguje saboda tsoron Allah. Alqur'ani ba abun wasa ba ne. Alqur'ani ba abun wasa ba ne.
Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, me ce? Wa man azlamu, babu mafi zalunci ko mimman zukira bi ayati rabbih, irin wanda aka ambaci Allah, aka gaya ma Allah ya ce, Allah ya ce, Allah ya ce, sun ma'ardan ha, sai ka kau da kai. Wanda da Allah da an tashi magana sai ku ce Allah ya ce. Za ku ƙyale mutane su huta ba? Komai Allah ya ce, komai Allah ya ce. Wani ma a ofis a sa suna ustazu, da ma a lokacin sallah ya yi sai a ce ga ustazu nan, ga ustazu nan. Eh, wai ustazu ne kai. Saboda me? Kiran sallah malam, shi sa annabi baya kiran sallah. A'a, baya yi, saboda rahama ga al'ummarsa. Annabi ya hau mambari, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah. Annabi ya kira ka izuwa, a ka shiga uku. Shi sa baya yi. Amma dai ya gaya ma in ka faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗi, Allah ya yi maka gafara. Amma baya yi saboda rahama ne shi ga al'ummarsa. Ko cikin irin ladabin manzon Allah da sun da kansa, duk inda kaga salatin annabi, annabi ba zai ce ka ce Allahumma salli ala sayyidina ba, sai dai ce Muhammadin, Muhammadu, tsuran sunansa. To ba shi ba, ko maka mutum ya je ya dawo, Garba sunansa, ya sunansa yanzu? Alhaji wa? Alhaji Garba. Ita hajjin nan an wani mukami ne ko? Ko ɗan sanda ne ko soja, ka duba kafadarsa ka ga ani na ɗaya, ka san babba ne, ya fara girma. Ka ga biyu ya fara, kuma ka kalle su, soja ya taho, soja ya taho, ɗan sanda ya taho, ɗan sanda ya taho, custom, immigration, inda wa kowa mai taho. Wa zai fara gaida wani? Ta kafaɗa suke ganewa. Shi wanda ya taho ƙoƙari yake ga a kafaɗar wancan da ya taho daidai take da tasa ko ya fi shi, ya yi sauri ya fara gaishe shi. Shi kuma wanda ya taho ɗin, in an gaishe shi, shi kuma wajibi ya amsa, ko da ba za su yi magana ba, ya wuce in wuce, amma ka girmama shi. To me yasa ba za mu girmama littafin Allah ba? Yanwa, me yasa yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana jawabi ba za mu girmama maganar manzon Allah ba? To me yasa ba za mu biyo ta gidan malamai ba? Su malamai ai wakilan manzon Allah ne. Al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Malamai magada annabawa, Allah baya kulle musu ƙofa. A'a, malami Allah baya kulle masa ƙofa. Ƙofar Allah buɗe take. Jahili ne yake kallon ƙofar a kulle, amma Allah ya buɗe masa ƙofa. Misali, wanda ya san gidan sarki misali, ko gidan gwamna, wani larura ta kama ka za ka gidan sarki, ko larura ta kama ka gidan gwamna za ka, a larura gidan gwamna za ka je. Ka je ƙofa gidan sai aka ce ai ya shiga, kana da appointment? Ya ce ka zo, ya ce a bai ce in zo ba. Kana da appointment? A babu. To ya za ka yi? Sai a ce Alhaji da Allah ai haƙuri sai gobe. To idan gwamna ya baka laƙaninsa ko sarki ya baka laƙaninsa, kana hakiminsa, larura ce ta zo da kai, sai ka koma gefe. Kaga wannan sai ta hada maka alheri. Ka ganta, duk laƙanin kowa a duniya yana cikin nan. In dai yana da wayar hannu akwai laƙaninsa a nan. In ka ɗaga, dama ya baka laƙanin, gwamna ya baka laƙanin, sarki ya baka laƙanin, wani babban mutum shi ma ya baka. Ka je ƙofa gidan an ce ai Alhaji ya shiga gida tun da zu, amma rufe ƙofa. In ka san shi, ka san laƙanin ya baka, ka ɗaga kikir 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 kikir, sai babban mutum ya ɗaga waya. Alo, wane, yaya azumi, daga ina kake ne, kana ina? Ci ranka ai na zo ƙofa gida ne, larura ce zo ne. Ah, ai har na shiga ma. To waye a kusa da kai? A ranka da ga wani, ce ba shi.
Yana ba sai waya zai tsuguna, ranka ya daɗe, amma a waya, ranka ya daɗe, ce buɗe masa ya shigo. Amma ya ce maka ya yi bacci, ya ce ya rufe ƙofa. To wayar da ka buga ta keta security, ta wuce ƙofa, ta wuce iyalinsa, ta same shi ma a kan gadonsa yana kwance, ko yana rubutu, ko yana kallon takardu, ko yana sa hannu a fayil. Ta keta ta silin, ta shigo ta ɗakin, ya ɗauka kun yi magana, kuma ya ce a buɗe ma ƙofa ka shigo. To haka malamai tsakaninsu da Allah, Allah baya rufe musu ƙofa. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu mai da'i za da ani. Allah ce in bayina suka tambaye ka Muhammadu ni, ba su adireshi na, ka ce ina tare da su. Fa inni qaribun ujibu da'watu da'i za da Allah ce ina amsa addu'a mai roƙon ya roƙe ni. Walillahi al-asma'ul husna, Allah ya baka adireshi. Allah na da kyawawan sunayensa. Allah ce fa da uhu biya, ku kira Allah da sunayen. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa rahmanur rahim al-malik al-quddus. Ba mai wannan sunan sai shi. Assalamu al-muminu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbiru al-khaliqu al-bari'u. Allah ka amsa mana, ka biya mana buƙata don girman ka ya Allah. Allah ka gafarta mana, Allah ka sa mu cikin yantattun bayi, Allah ka cikin iyayenmu, Allah ka biya mana buƙata duniya da lahira, Allah ka raba mu da duniya lafiya, Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada, Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya, Allah ka yaye mana halin da muke ciki don albarka Annabi Muhammad. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa duniya gaba ɗaya mai karcewa.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Inun kafin wannan akwai inda na rage ban fassara ba. Wa man azlamu, Allah ce ba mafi cuta, ka cuci kanka da kanka, mimman zikira bi ayati rabbih, wanda aka ambaci ayoyin Allah ka kau da kai. Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimuna. Allah ya ce mu za mu yi wa fasikai uquba, ko daga nan duniya Allah ya kama ka, ko sai ka fara zuwa kabari a fara yi maka so mun tabi, alƙiyama in ta tsaya ka gamu da original. Allah ka kiyaye mu. Wala ga da na Musa kitaba. To nan Allah ya ta bayani, yana yayi sama, yayi ƙasa, yayi rana da taurari, ya fi saukar da ruwan sama, girgije ya saukar da ruwa, ciyayi sun fito, abinda za ku ci da dabbobi, duk yayi wannan bayani. Ya kuma nuna ma ka yadda da ƙur'ani, ka tsaya gare shi da Annabi Muhammadu. To zan ya ƙara gaya maka, in mai taurin kai ne kai, to Allah ya aiki Annabi Musa wajen wanda ya fi ka taurin kai, Allah ya gama da shi. Wala ga dace na Musa kitab, Allah ya ce hakika mun ba Annabi Musa littafi a Taura, fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kar ka zama cikin masu kokwanto wajen gamuwa da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu maganar, ba maganar shakku gamuwa da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu. Sun haɗu a nan kan ya tafi sama. Daren da zai je Isra'i Iraji, ya ga Annabi Musa alaihi salatu wassalamu yana sallah a gefen kabarinsa sallallahu alaihi wasallama. Da manzo Allah ya je sama ya yi Isra'i, ya yi mi'iraji. Annabi ya yi Isra'i, ya yi mi'iraji, an yi tafiyar dare da shi, ya je Baitul Muqaddas, wannan masallaci na Ƙudus wanda har yanzu ake ta dambarwa a kansa. Aika ba zai yanti ba sai Annabi Isa ya sauka.
A nan ne zai dambarwa a kashe Dujal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya sama, ya ga annabawa, ya je inda zato ko tsammani bai je ba, an ba shi salloli guda 50. Ya dawo, Annabi Musa ya ce masa, mai Allah ya wajabta ma da al'ummarka? Ya ce sallah 50. Ya ce ba za su iya ba, kai dan kana da girma a gurin Allah, koma a rage maka, koma a rage ma. Manzo Allah ya koma. Malamai da yawa sun yi magana, suka ce, ah, to me yasa Annabi Musa ke cewa da annabi koma a rage, koma a rage? Sai aka ce ai hasken da annabi yake tahowa da shi ne daga fadar Allah, Annabi Musa bai gaji da wannan hasken ba. So yake an je an dawo ya karu shi ma, so yake an je an dawo fuskar annabi ta ƙara haske, shi ma ya karu. Tafi a rage, ta dawo 45, ya ce koma a rage. Har ta dawo 5, ya ce koma a rage. Ya ce a na ji kunya Musa, na dawo, na tafi, na dawo. Sai Allah ya ce Muhammadu shikenan, je ka, kowace ɗaya a biyar ɗin na ƙara maka tara, ladan guda 50 ɗin tana nan. Allahu akbar. Manzo Allah bawan Allah. Wa innahu lamma qama Abdullahi. Manzo Allah yana son wannan suna, Allah ya kira shi bawana. Fala takun waja'alna hudan li bani Isra'ila. Allah ya ce na sanya Annabi Musa alaihi salatu wassalam shiriya ga banu Isra'ila. Allahu akbar. Na'am. Wajalna kaja wajalna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Allah ya ce na sanya Annabi Musa da tawaggarsa mai albarka suna shiryarwa da umarninmu. Lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinuna, sun kasance masu sallamawa da ayoyin na Alƙur'ani. Na'am.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه
Yaktalifun. Tunda sun yi haƙuri da tsabu da abin da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salamu, kuma musamman abin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu, shikenan magana ta ƙare, sun samu rabo. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, huwa yafsulu bainakum yawmal qiyamati. Allah ne zai hisabi ranar kiyama, ba mala'iku ne suke yi ba. A'a, ba mala'iku ne ba. Hatta manyan su Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azrail, abincin Allah ya tabbata gare su, ba wanda zai hisabi. Allah ne yake yi da kansa. Kar ka ga a to Allah yanzu a girman Kano gaba ɗaya, lokal gamman 44 ne ko? Gaba ɗaya a Kano a ce ba a yanka kaza ko guda ɗaya ba? Ya? Zai yiwu a ce yau gaba ɗaya a Kano ba a ci tuwo ba? Zai yiwu? A'a, yau gaba ɗaya a Kano ba a sha kunu ba. To wannan Allah ne ya hore ma ka sha kunun, ka ci naman kazar, kai wannan, kai wannan. Kar ka ga filin alƙiyama, kar ga yau mun yanzu ko nan da muka tare yanzu ba wanda ya san inda wani yake kwana. Nan ce take haɗa mu, ko kuwa ba mu san da muke kwana ba, sai dai ka ce ga gidan wani, ga unguwar wani, ga unguwar wani. Amma yanzu nan ka gaba ɗaya a ce a tara me za a riƙe mu, a ce kowa sai mun nuna inda yake kwana, an ba mu aiki. To Allah zai hisabin lahira cikin awa 6, rabin rana, awa 6 ya gama. Tuni na wuta ya tafi, wuta na aljanna ya tafi aljanna. Mutuwar ma an kawo ta an yanka don kowa hankalin sai kwanta. A zo da mutuwa kamar rago, a kira Sayyidina Yahaya alaihi salamu, a ajiye mutuwa tsakanin aljanna da wuta, a ce a yanka ta. Yan aljanna kun san wannan? Kai ka ce baka santa ba. Yan wuta kun san wannan? Ka sa ce ba santa ba? Shi a yanka. Yan aljanna dawwama ba mutuwa, farin ciki ya karu. Yan wuta Dawwama ba mutuwa, bakin ciki ya karu. Allah sa ba mu cikin su don albarka Annabi Muhammad. To a daure yan uwa dai, Alqur'ani yadda Allah yake ta kira mu, mu yi kaza, mu bar kaza, mu yi kaza. To Allah shi ne yafsul bainahum yawmal qiyama fi ma kanu fihi yakhtalifuna. In ka yadda amma baka yadda ba, kana ta gaskiya, kana abin da ranka ga dama, Allah ne mai yin hisabin, kuma Allah ba azalimi ba ne. Na'am.
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا
Yasma'un. Allah sai ya kawo wani misali ga shakiyan Makka, mu kuma sai mu waya baya maga yanayinmu. Awalam yahdi lahum, Allah ya ce bai bayyana ba ne gare su, shakiyan nan na Makka ba su da hankali ne? Kam ahlakana min qablihim min alquruni, Allah ya ce mun halaka da yawa garuruwa da suka rabu da Allah. Allah ya ce duk na gama da garuruwa. Ai suna wucewa in za su kasuwanci, suna wucewa ta hanyar Madina, suna wucewa ta hanyar ina, hannun ƙasar Annabi Ludu, ta ina ne ko ina. Allah ya ce ba sa gani, yamshuna fi masakinihim, suna wucewa ta garuruwan da aka hallaka mutanen, suna wucewa yi. Inna fi zalika laayatin. Shakiyan Makka su fito za su Siriya, Sham, su wuce ta garuruwan da aka hallakar da mutanen, ya kamata su yi hankali. Afala yasma'una, Allah ce ba sa jin Qur'ani ne jin karɓa. Kai yanzu kuma da kake buƙatar mulki, ba mulki kake buƙata ba, ba ka tunanin kujerar fa da kake nema an hauta da yawa fa. Kujerar da kake nema an hauta da yawa. Wani ya sauka lafiya, wani ta yi tutsu ya faɗo, wani an taron ce ba a son sa, wani ya mutu a kai. Shi yasa in ka je ofishin shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ko na gwamna ko mataimakin gwamna ko kwamishina ko famsec, za ga hotuna, hotuna wanda ya fara, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, ga na kaza, ga na yanzu ina gefe. Shi ma an kwan biyu zai shiga layi. Baka tunani lokacin da ka je ofis, tsaya ka zauna kan kujera, ka kalli wanda ya fara zuwa ofishin, yaya ya kare da ofishin? Na biyu yaya ya kare? Na uku yaya ya kare da ofishin? Har zuwa yau Allah ya kawo ka, amma hotonka yana gefe, kai ne kuma yau. To ka tambaya, wane mai yayi ake yabansa, don ka jarraba. Wane mai yayi ake Allah isa, don ka guji abin. Wane mai yayi yake da kwarjini da girma a nan ofishin? Me yayi wa talakawan ofishin ake yabansa? Gashi ya mutu amma na yabansa, abu kaza yayi, to kai ma ka yi kafin ka mutu. Me wane yayi ake cewa Allah raka taki gona, umma ta gaida ashe, ai kaza yayi, to kuma gefe kai ma kar ka yi. To in wadancan an nuna musu, mu ma namu sai a nuna mana. Yanzu wani da yawa ya yi ya gama, ya zo wucewa kan hanya ma ba wanda ya san ma shi ne. Wallahi malam, ga sunan da yawa. Wallahi yayin da ɗan sanda ya fito ya sara mar, ya buɗe man ƙofa, ya shiga ofis ya zauna, ya kira masinja, ya yi wannan gidansa a rakoshi, ƙofar gida jama'a, ofishi jama'a, cikin gidansa jama'a. Wallahi sai wata ran ya zo ya zauna a ƙofar gida ba wanda ya zo. An yi kuma za a ci gaba da yi. Allah ke mana gafara don albarka Annabi Muhammadu. Na'am.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا
Yubsirun. Awalam yarau, shin ba sa gani ne? Ai kowa na gani, gari ya waye kowa ya ga wannan abin da Allah yake magana. Anna nasuqul ma'a ila al-ardil juruzi, mu ne muke keta wato ruwa a ja shi akan girgije ya je busasshiyar ƙasa, Allah ya saki ruwan na sama. Ba wanda ya sai maka ruwa, ba za ka zo gurin sarki ko mai mulki ba, ranka dai babu ruwa. Ina ai mai ba da ruwa sai Allah. Ta ina yake fitowa? Sai yadda ya bar wa kansa sani. Allah fa'alun lima yuridu. Kai banda ma hikimar Ubangiji, ka je da masara a gona ka shuka ta, ka je da dawa ka zuba ka take ka binne, gero ka take ka binne, ana nan ruwan sama ya sauka, wata koriyar ciyawa ta fito, koriyar ciyawa ta fito, in mai yaɗo ce ta yi yaɗo kamar wake, in mai miƙewa ne kamar mai kara, kamar dawa da gero su maiwa ta miƙe, da masara ita ma ta miƙe. Wanda ka shuka da bai fi 10 ba, aka fito maka da guda 100. Ai ba kai kai ba. Wanda ya maka wannan ba za ka gode mar ba? Wanda ya maka wannan ba zai baka doka ka amsa ba? Kai yanzu ma yadda muke gaggawa, ka taka mota ka riƙe sitiyari kana tafiya kana gudu, kai ka san ba birki ne ke riƙe ka ba, Allah ne ke riƙe ka. Abin ya fi ƙarfin birki. Ka duba yadda jirgin sama yake sauka a filinsa. In ya sauka ɗin nan, duk wanda yake jirgin hankalinsa baya jikinsa, sai ya ga jirgi ya taka birki. In ya zarce fa, in ya zarce da kai da direban ya za ku yi? To birkin Allah ne yake riƙe birkin. Kalli doki ana sukuwa, ana sukuwa, wannan linzamin ba zai riƙe shi ba. Kai guga da ka jefa rijiya, sai da ƙudurar Allah ta shiga rijiyar sannan ya ɗebo ruwan. Wuka da ka ɗauka ka sa a kan sa ko rago ko tinkiya, sai Allah ya yadda kaifin ya yanka. Ai an kama wani za a yanka, Allah ya yadda. Haka wuta ba ta ƙonawa sai Allah ya yadda ta ƙona. Duk abin da ka gani sai Allah fa ya yadda. Allah ne mai kun fai kunu. To Allah yana gaya mana, yana kuma gaya wa duniya, yana ƙara gaya duniya a wala mai ko mu ne muke kore ruwa ya sauka a ko'ina a duniya inda abin da muke so. Fai fa nukhrij bihi zar'an ta'kulu minhu an'amu wa anfusuhum. Mu fito da tsirrai, wata ciyawar mutum baya iya ci sai mutu, dabbobi ne suke ci. Wa anfusuhum, akwai wanda kai kuma zaka ci. Wani abin ba za ka iya cin sa ɗanye ba sai an dafa, dabba sai ta ci ɗanyen kuma ta ci dafaffen. Afala yubsiruna, Allah ya ce ba kwa hankalta ba, ku lura da wannan abin da na yi ku ba da gaskiya. To kafirai me suke cewa?
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم
Sadiqin. Kafiran Makka suna gaya wa muminai, kuna cewa alkiyama za ta zo, mata yaushe ne tashin alkiyama ne? Wai kafirai ne suke gaya sahabban manzo Allah, in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne, yaushe kiyama za ta zo? Sai Allah ya ba su amsa, me ya ce?
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون.
Zarun. Kullu ce musu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yawmal fath, ranar buɗe, ranar rarrabewa, la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, waɗanda ba su yi imani ba, Ranar kiyama azabar Allah ta bayyana gare su, su ce za su tuba, tuban ba zai musu amfani ba. Wala hum yunzarun, ko a yi musu dan jinkirin komawa duniya don su yi aiki mai kyau ba zai yiwu ba. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sura za ta ƙare. Wannan kalmar na gaba, wannan ayar ta ishe ka tunani. Ka je ka yi tunani, in nagari ne kai, in mugu ne kai, ya rage naka. Mai ya ce?
فأعرض عنهم وانتظر إنهم
Tazirun. Allah ya ce fa'arid anhum, Allah ya ce kau da kanka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gabarin kalmomin da shike shike nan na maka suke gaya ma. Wantazir, sauraron abin da zai same su. Innahum muntaziruna, innahum muntaziruna, za su ga abin da Allah ya musu tanadi daga azaba. Su suna neman su ga hallakar Annabi, Allah kuma yana nuna masu tasu fa tana tafe. Su za su ga nasa ba, amma za a gana su. Allah ke mana gafara. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما
حكيما. Bismillahir rahmanir rahim. Mun fita daga waccan sura, kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana, abinda muka faɗi daidai Allah ya sa mu yi aiki da abin. Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan annabi, Allah ya ce ka ji tsoron Allah. Amma fa da mu ake. Allah masani ne da matsayin manzon Allah. Kai ake gayawa ka ji tsoron Allah cikin dukkanin al'amura. Za ka saya, ka ji tsoron Allah. Za ka sayar, ka ji tsoron Allah. Za ka tafi, ka ji tsoron duk abin da za ka yi, ka sa Allah. Wala tuɗi kafir, kar ka bi kafirai. Kafiri abokin gabanka ne fa, don gara ka sani. In ya zo ya kuna ma'amala, ku yi ma'amala ta duniya. Amma fa ta Malam Aminu Kano, kowa ya san gidan ubansa. Duk kasuwa a ci a taru, amma kowa ya san gidansu. Kar ka taɓa yadda ka ce kafirin nan yana da hankali, ka so shi a zuciya yadda kake son mumini. A'a, ka yi kure. Wala tuɗil kafirin wal munafiqina, hatta munafikai yan raba gaba, kai hattara da su. Dama Alqur'ani ina da suratul muminina, qad aflaha al muminun, ko yana da sura kafirai, qul ya ayyuhal kafiruna. Ina da surar munafikai, idza ja'aka al munafiquna, mai uku kenan. Yana da aya ta yan raba kafa, muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Qur'ani yana da waɗannan. Yan uwa, sai mai hattara, matsaya wajen muminan, kada al muminuna allazina hum fi salatihim khashi'una. Sannan mu shiga cikin ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan idza khatabahum aljahiluna qalu salama. Mu daure mu shiga wannan hanya, amma mu rabu da maganar kafirai da munafikai. Inna Allaha kana aliman, Allah Tabaraka wa ta'ala cikakken masani ne, hakima, gwani cikin aikinsa. Babu abin da za gani ka ce ina ma Allah haka yayi da kaza kafin kaza, ba kai sake wa Allah gyara ba. Na'am.
واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون
Khabira. Wattabi ma yuha ilayka min rabbika, ka bi abin da ni Ubangiji na aiko daga ni Ubangijinka, kai aiki da abin da Allah ya aiko ya shar'anta maka, ka riƙe Alƙur'ani gangam, kar ka bari kubuce ma. Kuma duk da haka, inna Allah kana bima ta'maluna what bima ta'maluna khabira. Allah masani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Ai ya ajiye maka ma malaiku guda biyu, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidu. Allah ya ajiye ma mala'ika ɗaya nan dama da fayil, ina rubuta ladanka, ina rubuta laifinka, ina rubuta ladanka, ina rubuta ladanka. Wannan na hagun ina rubuta laifinka. Fayil ne, ba za su naɗe ba sai ran da ka mutu. Ai Allah ya yanke aikinka. Iza ma tabna adam in qada amalahu, numfashinka na ƙarshe gub ina fita, shikenan sai su rufe fayil. Sai kuma a lahira shi za ka karanta da kanka, ba wani ne zai karanta ma ba, kai ne za ka ikira kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai za ka karanta abin da kai da kanka. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Ina yan damfara wanda zai ce wai kai duk abin da za ka yi zan baka aljanna? Aina kai ka tsaya ka ba Allah kaji. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Alƙiyama Allah ya rufe bakinka, za ka yi musu ne? Wata kallimu na aidihim. Hannu ya ce Ubangiji ya yi, ni na taɓa, ni na ɗauka, ni na ɗiba. Kafa ta ce Ubangiji da ni aka yi. Ido ya ce na gani, kunne ya ce na ji. Mala'ikan dama ya ce ina shaida, na hagun ya ce na rubuta. Allah ce ne ma ina kallonsa. Zuhu fagulluhu sun marjihi masalluhu. Kar ka yi fatan wannan ranar ta same ka kana wasa. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وتوكل وكفى بالله وكيلا.
Kila wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Komai ya zo maka, komai ya taso maka, komai ya same ka, ka dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah, yaya wanda ya dogara ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ishe shi. Kana dogaro ga Allah, Allah ya ishe ka. Kuma kullum hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Inda da hali ka dinga yin ta 450, kana neman kariya daga Allah. Na'am.